Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah bidiyon mu zamu nuna muku yadda za ku mayar da wayar ku ta zama kyamarar leƙen asiri a cikin gidanka. Ma'ana, yau bidiyon da zamu nuna muku, za mu muku bidiyo ne akan yadda za ka iya sanin duk abin da yake wakana, yake faruwa, misali a cikin gidanka ko kuma a wani ofis naka ko makamancin haka, wanda a Turanci ake cewa CCTV kyamara, ma'ana kyamarar tsaro. To yadda za ka mayar da wayarka ta zama kyamarar tsaro a cikin gidanka ko wani ofis naka. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nuna muku yadda za ku yi hakan. Amma kafin nan, ina roƙon idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna min subscribe, ka latsa ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi liking ɗin bidiyo ɗin nan, kuma ku sharing ɗinta domin yan uwa su masu amfana. So abu na farko shine mutum zai shiga Google Play Store. Mutum yana shiga Google Play Store, kawai sai ya rubuta "At Home Camera". Kun gan shi? Kun ga yadda mutum zai rubuta "At Home Camera"? Mutum yana rubuta, ga gurin search nan, sai mutum ya latsa. To ga application nan na farko, kun gan shi? Kun ga application ɗin? Kun gan shi nan, gashi nan da alamun jaja-jaja a cikinsa. Ina fatan kun gan shi. Gashi nan, sunansa "At Home Camera Phone as Remote Monitor". To kun gani, mu already mun riga mun yi downloading din wannan application. Na haka za ku gani ku a in kuka zo downloading ɗinsa, mutum 40,000 ne a nan suka yi sharhi a kansa, sannan mutum sama da miliyan 1 ne suka yi downloading ɗinsa. Da haka bari mu buɗe shi mu ga me ya ƙunsa. Yanzu kun ga mun buɗe application ɗin. Kamar yadda kuke gani, za mu zo nan mu danna allow. Kun gani, mun danna allow. Nan ma za mu danna zaɓi na tsakiya, allow while using the app. Nan ma za mu kuma danna allow, za mu danna allow. So ga application ɗin yana ƙoƙarin buɗewa. Za mu next, next. Za mu zo mu danna agree. Za mu danna nan gurin da aka sa accept, nan gurin. Kun gani? To a nan idan ka shiga, za ka yi rijista ne. Idan ka danna rijista kamar haka, za ka sa email address ɗinka da kuma password. So don haka yawa yan uwa, yanzu mun riga mun sa email address ɗinmu da password, mun yi rijista a wannan application ɗin. Wannan ita ce wayar da za mu dinga kallo. Misali, idan ka saita kyamarar wayarka, to da wannan wayar za ka dinga ganin me yake faruwa. To wannan wayar ita ce wayar da muke so mu sa ta zama ta tsaron, ma'ana ta dinga ɗaukar mana duk abin da yake faruwa a gurin da muke so. So don haka bari ita kuma mu nuna muku yadda za ku yi. Na farko za ku shiga shi ma Play Store, sai ku rubuta "At Home Camera". Kuna rubuta "At Home Camera", sai ku latsa search. Kuna latsa search haka, za ku ga ya fito application ɗin, misali "At Home Camera". To shi kuma misali a wannan wayar ta biyu wadda da ita za ku saita, ga wani application nan ya fito, duk sunansu ɗaya. Shi wannan ya ansa "At Home Video Streamer Turn Phone into IP Camera". Wannan shi kuma kuna gani, misali a Play Store abinda aka sa sunan wannan shi kuma "At Home Camera Phone as a Remote Monitor". Ma'ana wannan kamar remote ce wadda za ka iya sarrafa kyamarar da yadda kake ganin CCTV din naka, ma'ana abin da yake faruwa. Wannan kuma ita ce wadda za ka yi stream, ma'ana live bidiyon, ka dinga ganin abin da yake faruwa a ciki. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, shi ma wannan application kamar yadda kuke gani, za ku ga mutum 18,000 ne suka yi sharhi a kansa a nan. Sannan kuma za ku ga cewar mutum sama da miliyan 5 ne a nan suka yi downloading ɗin wannan application. So shi ma bari mu buɗe mu gani. Yanzu kamar yadda kuke gani, application ɗin gashi yana ƙoƙarin buɗewa. So don haka ba za mu danna allow ne shi ma. Za mu danna allow, allow, za mu danna allow. To kamar yadda kuke gani, gashi yana ƙoƙarin buɗewa.
Za ka danna switch. Yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu, kun ga ga kyamara nan ta fito, za ta iya ɗaukar komai misali a cikin wayar. So yadda za ka yi kai connecting da wannan, misali da wayar da za ka dinga sarrafawa, misali za ka iya amfani da wannan ɗaya wayar ne ta hanyar misali ita wannan wayar wadda da ita za ta dinga ɗaukar ma abubuwan. Ga wani guri nan, kun ga gurin nan an sa generate QR code, sai ka latsa shi. Kun ga wani abu ya fito na scanning. To sai ka shigo gurin wayar da zaka dinga sarrafa ita wayar da za ta dinga ɗaukar ma sirrin. To ita ma a gurin application ɗin nan wanda shi mai ja, kun gani ga wani alama plus nan, sai ka danna. Kana danna, ga wani guri nan an sa add camera by QR code, sai ka latsa. Kana latsawa, gashi nan yana ƙoƙarin yi mana scanning. Kun gani yana ƙoƙarin ɗaukar scanning ɗin abin da yake ya fito a ɗaya wayas. To yanzu kun ga ya gama yin scanning. Kyamara ya ce kyamara ta riga ta gama adding. So yanzu misali bari to mu nuna muku don mu tabbatar eh kyamara tana yi ko ba ta yi. To kun gani?
Kun gani? Kun gani? Kun gani? Kun gani?
Yauwa.
Yauwa, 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 yauwa,
Kun gani a cikin nan yana fitowa har da sound ɗin magana. Har da yanayin magana da komai. Kun gani? Kun gani? To ta haka ake mai da waya ta zama CCTV. So ina fatan wannan bidiyo ta burge ku sosai. Idan ta burge ku, kar ku manta da yi mana subscribe da latsa ƙararrawa. Sannan ku share ɗin bidiyon nan domin 'yan uwa su ma su amfana. Na gode sosai. Naku Usman Fasaha, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na gode, mu huta lafiya.
Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.